أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku ga title a saman wannan shafi namu. Za ku ga title a saman wannan sati, duk da na ga wasu na cewa babu sauti. Ban san ko yanzu akwai sautin yadda ya kamata ba.
Ya aka yi aka ɗauki yaron?
Jan hankali zuwa ga wato ainihin iyaye game da makomar 'ya'yanmu a yau. Wannan shine maganan da nake so in yi ta yanzu. Wannan shine magana. Wato duk da yanzu na ga sauti ya dawo yadda ya kamata, to zan ci gaba da bayani insha Allahu ta'ala kamar yadda na fara. Kowa ya sani cewa dukkanin abin da Allah ya bama wannan lokacin amana ne. Annabi yana faɗa cikin hadisi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, sannan kuma abin tambaya ne, ko kuma za a tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. To alal haƙiƙa, tsakani ga Allah, idan ba an tashi tsaye ba kan abin da ya shafi makomar yaranmu da muke haifa a yau, to tsakani ga Allah akwai matsaloli wanda za su tunkari wannan al'umma wanda ba za su yi daɗi ba, wanda a yanzu abin da muke ganin ma ba sa mana daɗi. To amma ina mai tabbatar muku, in dai har irin wa'innan sakaci da wasa da hankula da rashin ko in kula da 'ya'yan da muke haifa, to wallahi abin da zai zo nan gaba sai ya fi muni sama da abin da muke ciki a yanzu. Alama ce kamar yadda Hausawa suke cewa duk juma'ar da za ta yi kyau ana gane ta ne daga Laraba. Daga Laraba ake gane juma'ar da za ta yi kyau. To abin da ake nufi, duk al'ummar da za ta yi kyau nan gaba ko da za ta zama amfani nan gaba, ana gane ta ne tun daga yanzu, 'ya'yan da ake haihuwa da kuma irin tarbiyyar da yaran suke da shi, sannan ake sa ran nan gaba za a samu nagartacciyar al'umma. Saboda a cikin 'ya'yan da muke haifa ne nan gaba za a samu manyan malamai, a cikinsu ne za a samu manyan shugabanni, a cikinsu ne za a samu manyan sarakuna, a cikinsu ne za a samu manyan 'yan kasuwa, sannan a cikinsu ne za a samu dattawa. To kaga alama ce da yake nuna cewa za a samu dattawan kirki nan gaba, ko sarakunan kirki, ko shugabannin kirki, ko 'yan kasuwan kirki nan gaba. Alama ce da yake nunawa daga 'ya'yan da muke haifa yanzu da yadda suke rayuwa, da yadda suke behaving cikin al'umma. Wannan shi yake nuna yanayin yadda za mu ga abin da za mu samu nan gaba. Idan mun ga abin da yaran nan suke yi nan gaba, a yanzu abin da suke alama ce da yake nuna abu ne mai kyau. To alama ce da yake nuna cewa nan gaba za a samu generation mai kyau. Amma daga yanzu idan aka fara gane cewa yaran nan suna da matsala yanzu, to alama ce da yake nuna nan gaba matsalar sai ta fi girma. Kuma alama ce da yake nuna cewa daga yadda yaran suke tasowa yanzu, alama ce da yake nuna ba za a samu shugabannin kirki nan gaba ba. Duk da yanzu ɗin ma ba shugabannin kirkin, saboda abin da ya haifar mana da rashin shugabannin kirki a yau, da rashin dattawan kirki a yau, sannan da rashin sarakunan kirki, da rashin malaman kirki.
Yana daga cikin abin da muka haifar ma kanmu ta rashin tarbiyya da wasu suka rasa a wajen iyayensu. Domin da sun samu tarbiyya islamiyya, tarbiyya mai kyau yadda ya kamata, to ko shakka babu duk wa'innan koke-koken da muke da ba a rasa, da mun neme su mun rasa, da ba mu yi su ba. Yau idan ka ga ɗan siyasa ya zama ɓarawo, to alama ce da yake nuna cewa tarbiyyan da ya samu a gidansa ba tarbiyya ne mai kyau ba, shi yasa ya zama ɓarawo. Idan ka ga ɗan sanda ya zama maha'inci, alama dai da yake nuna cewa tarbiyyan da ya samu a gidansa ba tarbiyya ne mai kyau ba. To idan ana so ƙasa ta gyaru, al'umma ta gyaru, to sai a duba wani kuskure ne aka samu har ya haifar da irin wa'innan matsalolin. Sai mu fahimci cewa kuskuren da muka samu shine an samu kuskure ne ta rashin tarbiyya, don duk mutumin da zai saci dukiyar al'umma bai da tarbiyya. Yanzu muna fama da 'yan kidnappers. Abin da ya haifar da matsalar kidnapping a wannan shashi na arewa, wallahi tarbiyyan da muke da su ne yayi karanci, yasa suka faɗa cikin wannan musiba. Da haka yasa nake jan hankali, duk mutumin da ya san zai auri mace sannan ya zo ya haifi ɗa, ya tabbatar da cewa kafin Allah subhanahu wa ta'ala in an je kiyama, kafin Allah ya tambayi ɗan haƙƙin wato ainihin ubansa, sai fa Allah ya tambayi uban haƙƙin ɗansa. Da haka 'yan arewa a kodayaushe muna da alfaharin yawan 'ya'ya da yawan al'umma, amma na rantsi da Allah taron tsintsiya ne babu shara. Duk al'ummar da ya zamanto yawanta babu abin da yake haifar mata sai ta'addanci, sai rushewa, sai abubuwa wanda yake na wato abubuwa na zargi wanda zai riƙa tunkaranta. To alama da yake nuna cewa babu wato ainihin amfani wannan yawan da take da shi. A koda yaushe muna nuna cewa muna da yawa, muna da yawa, a mu ne da yawan population. To ku gaya min menene amfanin population ɗin a yau da yadda 'ya'yanmu suka zama. Duk wanda ka ce ka duba haga wanda yake kidnapping yau ɗan arewa ne. Duk wani shiryayyen ɓarawon gwamnati ɗan arewa ne. Duk wani ɗan fashi ɗan arewa ne. Duk wani abin da zaka samu na masha a harkan ƙwayoyi zaka samu mu ne ke cikin al'amuran dumu-dumu. To sai a duba daga ina wannan matsalar ta samu. Tsakani ga Allah mafi yawancinmu ba mu da tarbiyya. Mafi yawancin iyayenmu ba su da tarbiyya. Mafi yawancin iyayenmu mata maza ba su da tarbiyya, bare har su samar da tarbiyya ga 'ya'yayensu. Kuma wannan yana daga cikin abu mafi mahimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da Annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa tazawwajul wududal waluda, ku auri mata masu haihuwa sannan ku auri wanda kuke son su. Ai da annabin ya faɗa ya ce sannan zan yi alfahari da ku da yawan ku ranar alkiyama. Wannan yasa 'yan arewa suka ruɗu da yawan haihuwa. Yawan haihuwa ba laifi ba ne, amma tsakani ga Allah mafi yawancin yawan haihuwan nan baya haifar mana da ɗa mai ido. Abin da yake yawan kawo mana shine haifar da yara marasa tarbiyya. Wannan yana daga ciki. Yau in ka kasa 'yan arewa kashi 80 100, aka samu mafi yawancin yadda muka lalace, a cikin kashi 80 fa kashi 20 ne suke iya kula da tarbiyyar yaransu. Kashi 80 da suka zuwa ƙasa wallahi ba abin da ya dame su da tarbiyyar yaransu. Ka je ka duba society namu, ka je ka duba yadda ake da yara a yau, ka duba yadda ake tarbiyyar yara a yau, ba a damu da su ba. Yara yau a da in ka ga mutumin da ke shan ƙwaya za ka ga mutum ne ɗan shekara 30 zuwa sama, amma a yau yaro ɗan shekara 11 yana shan ƙwaya. To ya aka yi aka samu wannan matsalar? Saboda rashin tarbiyyar da muke da shi da rashin abin da mai da hankali game da 'ya'yan da muke haifa, ba mu damu da su ba, ba mu damu da harkokinsu ba shine. Kuma mutane yau sun lalace suna maganin cewa wai yara ka haife su ne baka haifi halinsu ba. To ai dama haihuwan hali ba a yin shi, hali samar da shi ake. Da haka zan buga misali yanzu sannan ƙare da rufewa kan wani bidiyo da yake yawo yanzu a shashin intanet cewa ga wani abin da ke faruwa, don ba ku misali game da yadda tarbiyyar ta lalace. Bismillah.
Farko da ke ina son gaya muku ne abu
Eh, kawai maganan kidnapping din yaron Alhaji.
Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan Mashkur da za mu samu inda za a ɗauki Aliyu mashkur, ai baban su zai kawo ko nawa ne, ya ce zai kawo miliyan 30. Ke cewa haba, baka da imani ne, wani irin miliyan 30? Kasan yadda ya nemo ina ma laifin miliyan 1 ko 2, bai dalla ni ban da hankali, ga za mu kira shi zai gaya muku. Sai ce to shikenan. Yanzu ya ce mu je wajen kaci faya, ya ce mu je wajen kaci faya. Ce to shikenan mu je. Sai muka ce kafar muka zo na sai ka kaci faya nan, sai yake gaya mu kaci, muke gaya mu kaci faya. Sai yake ce to shikenan. Sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin ma saboda dama ni layin ana an sami ido da an gani dama ko me ya fice ya samu matan kashe ni. To shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi, Zai iya shiga ko ina a layin.
Wane ne ya ɗauko yaron Alhaji?
Aliyu ne ya shiga cikin har cikin ƙofa da yaron ya fito.
Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin
Ba kai shi aka yi ba, yaron ya kashfa ne zai anshe shi a lambu.
A hannunku?
Da haka ji, ina baka labari. Ka san me ya faru? Ni na je gida in yi kashi in dawo. To sai dama in kaci bayan da lambu yana jiran mu. To kamin in je in yi kashi in dawo, sai Aliyu ya ɗauki yaron. Sai ya gangara da shi, sai samu suka gan shi samun layin mu. Sai suka ce ina ka je? Ya ce zai je can dire. Ni kuma da na zo tambaye su da Allah ina Aliyu, ya ce ai ya gangara da musu. Kawai na gora da gudu, na ce saboda idan ya ce idan ya aka je ya baka ci baya yaran nan, to su annan su sun gan shi, dole za a zo a gaya daga baya. Sai na fita da gudu na je lambu ban gan shi ba. Na hau mashin na tafi Kabala, na ga ɗakin a kulle. Sai na buɗe ɗakin lamun ba kuɗi, na shiga na daga ba kowa, na je layin Katafawa. Sai aka ce min ai wannan catch fire sai ya je Nariya wajen abokin shi, ya wasan shi Sha'ibu. Sha'ibu. Sai na ce to sai na ƙara, to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ya ce ai sai ya riga ya ɗauki yaran ya kai. Me nake cewa? To kai me yasa ka ɗauka? Kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka, ya aka kira shi ka tambaye shi zai gaya ma ya ganka, me yasa ka ɗauka? Sai ya ce ai dalla ban matsala, shi ko an tambaye shi zai ce shi ne. Sai to shikenan. Sai na taho aka fara cigiya, ana tambaya ana tambaya. Sai ce Aliyu ni dai ban so aka ɗauki yaran nan yau ba, saboda kaga sun kusan tashi, ni ga mahaƙwa muka je muka ɗauki kuɗi a cikin gidan, mu ɗauka kuɗi ko da 10,000 ne mu ƙyale yaran nan. Aliyu shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000 ya yi yaran kishi ya shi sfati alƙawarin 20,000 20,000, ya musu ƙaryan wani yaro zai kawo mai kuɗi, shi yasa yake so a kawo yaran nan. Wai eh, sai ya ce mun ce yanzu kai na a tunanin ka nawa za a ba mu? Sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200,000. Na ce kai yanzu Aliyu aka ba mu 200,000, to ai dole za a gane in aka muna kashe kashe a layi. Sai ya ce shi ina ruwan shi, ko me za a mai, ai ba zai gaya ba. In ce to shi kenan Aliyu, sai muka wuce. To sai ya zo ya na gaba ɗaya layi ya burkice, aka ce baban yaron nan, baban Mashkur, aka kira shi aka ce a yaro ya ɓace. Sai ya dawo da su samu ana ta bincike a layi, ana ta dudduba kwangwaye kwangwaye. Sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahal banza su gama su yi su wannan. Sai ce to shikenan. To shi Aliyu kana ji, to aka gama wannan gaba ɗaya.
Yanzu misali, wane ne ya kawo wannan catch fire line?
Wanda ya kawo dama ya catch fire yana zuwa layin wajen Wajen Imrana Mashi.
Wajen wa yake zuwa?
Kasan daman layin su Mashi kenan.
Daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a ɗauka?
Ya ka ji nan gama ni daman sana'a, ni wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan karan. Ni dama
Amma shi catch fire yana sana'a?
Yan a fashi shi gaskiya yake ɗaukan kayan mutane yake tsakanin da Allah in ce sai dai mun sani ko a ɓoye yana yi, saboda wani magana ma bai cika so yana gaya mana ba, sai ya ce mu yara ne mu za mu yi tsohon gayan gaskiya, bai so yana gaya mana wata magana. Wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce mu tashi mu wuce, ba zai gaya a gaban mu ba. To shi ne idan dama.
Jiya kuma a gida ka kwana?
Jiya ba a gida na kwana ba.
A ina ka kwana?
Ina na je wannan ne a junction na kwana.
A junction. Yau da safe ka koma gida?
Gaskiya ai ga na koma ga za a riƙe ni to shi ne.
Abdulrahman ya san ka kwana a wajen shi?
Abdulrahman da Rahman ya san na kwana a cikin kantina, shi ma ya rufe ni. Ka san me ya faru ne aka kama ni ma?
Wani Abdulrahman?
Ayo la la.
Wani Abdulrahman?
Ina gaya ne.
Wani Abdulrahman?
Wannan Abdulrahman da aka kama, ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu?
Kai.
Maman mu ce ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni.
Ina barayin da suka zo gidan Alhaji?
Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin. Aliyu ne da ya ce mun ya ɗauka kuɗi. Kana ji? A gidan. To ni kuma ina gaya ma ne oga bari ma ƙarya ba ai tunda na ce ma ai
Su wane ne kawai ba wani ɓata
To su wane ne suka zo wajen Alhaji?
Sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji Bello, ni ce ai wannan satan ba ni mu muka sa. Kana ji? Sai ya ce dan Allah abu. Ni ce wallahi, sai ya ce ai ka ga yanzu za mu
To sauran kuma membobinmu da aka yi su wane ne?
Tsakani da Allah wannan kakkace na raina ka na ma ƙarya. Na ga ma duk abu da kan din in dai na sani zan baka amsa, wallahi wannan kuma ban san shi.
Da me da me ka taɓa sata?
Na taɓa ina ɗaukan waya, wayoyi, wayan mutane. Tun da ni abin da ma dai yake cutar ta na ɓarayin da nake bi su mashi. To kuma tun da iyayena da suka
Su mashi me da me kuka taɓa ɗauka?
Mashi tsakani da Allah waya nake ɗauka, ina ɗauko kawai sai in bashi zai siya min.
Yanzu ina za mu ga mashi?
Mashi ga akwai kuɗi ga na kira shi sai in ce mai yana ina ne, ina da lambar shi a kaina.
Kana man shakan ka?
Ina da lambar shi a kaina.
Kana man shakan ka?
Eh, ai na ga muku zan ga muku gaskiya duk abin da na sani.
To yanzu da mashi da wane ne?
Mashi wanda nake ba abu sai da mu.
Eh, wanda dai kuke harkar sata.
Da daɗi sai kuma daɗi sai dai mun gaba da shi saboda shi yanzu yana Billahi ba hago.
To shi ba hago fa? Eh.
Gaskiya shi ma amma tsakanin Allah mun ta ɗauka abu da shi ba, sai dai shi in bashi abu kawai ya je sai da mu. To shi ma tunda muka samu matsala shi ya mun ya cuce ni. Zan ce to shi kenan ai in
Wa da wa kuke siyan ma?
Eh, Kamar wani na gaskiya waya nake ɗauka ko atamfa in shiga A kasuwa ne sai da Royal.
To wa kake zuwa ku siyan ma? Ka san inda kake siyarwa a Royal ɗin?
Wa ni in kamar yanzu in shiga kasuwa ne, kaga ai za su ce ko daga an ganka dama a ce ka kawo kaya ne, ta kuɗi da Allah. Eh, an ka kawo kaya ne, sai mutum ya ce eh. To ka bani. Amma zan gane na san mutum ɗaya.
To yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping, ka san inda yake yanzu?
Eh. Na ce ma na san dai inda Katifa yake, amma tsakani da Allah ban san inda Mashkur yake ba. Amma Mashkur na cikin Eh, shine ai Katifa yayi ba Katifa to ba yaron na hannun Katifa ba.
Ka ce mana ka san inda yaron yake.
Ina inda Catch Fire yake?
Yana Kabala kayan Katifa ba.
Ka san ɗakin?
Ka san ɗakin?
Na san ɗakin.
Ana zuwa za a same shi?
Allah ya yarda za a same shi.
To
Yanzu.
To jama'a, ina fata kun ji wannan hirar da aka yi da wannan yaron game da kidnapping. Duk wanda ya ga wannan yaron ya san cewa da yaron nan ma ya kai shekara 18, daga 17 ne zuwa abin da ya kasa. Daga kallon fuskansa ka san bai kai shekara 18 ba, bare ya kai shekara 20. Yanzu kaman wa'innan yaran ƙananan, saboda musibar da muke fama da shi a arewa yayi yawa, kaman yaran nan ƙanana a ce wai ana tuhuman su da yin kidnapping. A ce wannan yaran ƙanana akwai case na kidnapping, har sun san yadda za su yi su kidnapping ɗin yara yanzu a ba su kuɗi. Ka duba wannan yaron, ka kalle shi da kyau, ka kalli fuskan shi. Haba jama'a, haba jama'a. Arewa yaya muke so mu zaune? Wallahi arewa tana da ko hanyar rushewa. Nasarar da maƙiyanmu suke fata tuntun su cimma, wallahi sun fara cin mata, kaɗan ya rage. Kuma wallahi yana daga cikin rashin mayar da hankali. Yanzu kamar wannan yaron, da makaranta aka sa shi, da an koya mai sana'a tun yana ƙarami, an sa ido yadda ya kamata. Ban ciki ce ban ki cewa akwai wanda Allah yakan jarabce su ba. Akwai iyayen da suna iya ƙoƙarin su nan gani da abin da ya shafi tarbiyyar yaran su, Allah kuma ya jarabce su ta dalilin kawai wani jarabawa na rayuwa, yaran su ki shiryewa. Amma wallahi mafi aksari lalacewan yara a yau, abin da ya shafi lalacewan yara a yau ya faru ne ta dalilin sakacin iyaye kan tarbiyyan 'ya'yansu. In ba don sakaci ba, yadda za a yi yara kaman wa'innan a ce wai yadda kidnapping ta zama ruwan dare, da wanda yake da makami da wanda bai da makami ma kowa kidnapping yake, da wanda yake da makami da wanda bai da makami. Ka gaya min yadda ƙarshen wannan abu zai zo. Kuma yana daga cikin abin da nake so an karar da mutane akai a ƙarƙashin wannan tarbiyyar da nake so ma mutane bayani akai shine, yara tun suna ƙanana akwai abin da iyaye suke na kuskure, shine nuna ma yaro kuɗi tun yana ƙarami. Akwai kuskure kaman guda biyu. Na farko, yaro tun yana ƙarami a riƙa ɗaukan kuɗi ana bashi. To wannan yana sa yaro idon shi ya buɗe akan kuɗi. In ya saba samun wannan kuɗaɗen, to dole duk ran da ya rasa zai je nemi na wani ya ɗauka. Yana daga cikin kuskuren da ake yi. To da haka in yaro yana ƙarami, kar ka yadda ko da abu zai ke buƙata kar ka bashi kuɗi ka ce. Wasu ma yaran ka ga ba su wuce shekara 2 ba, sai iyayensu su ɗauki naira 20, 50, je ka siyo sweet. A lokacin da ya fahimci cewa wannan kuɗin ake badawa ya siya abin daɗi, bakin shi ya saba da daɗi, da shi ake bayarwa a siyo wannan abin daɗin. To abin da zai je faru, duk ran da baka bashi ba, to billahi la ilaha illa huwa zai ɗauko na wani. Wannan shine kuskure na farko. Ko ban ce kar a sayan ma yara abu na jin daɗi ba, amma ya zamanto cewa da abin da yaro ke buƙata kar ya san kuɗin ne, ya san kawai abin cewa yaro yana so ya sha su, je ka siyo masa. Ƙosai yake so, ce siyo ka zo ka bashi. Kar ka bashi kuɗin har sai ya kai munzalin hankalinsa ya mallaki hankalin kansa, sannan ka fara koya mishi sana'ar da zai samu kuɗi. Sana'a abu na biyu, iyaye da suke barin kuɗi banza banza, kamar iyaye mata da suke sana'a suna barin kuɗi banza banza a wato ainihin gurare, sai su aje kuɗi banza banza ko yara in sun zo su riƙa ɗauka. Yaro ya ga kuɗi kuma ya je ya ga shago can, abin wannan kuɗin ake miƙa naira ɗari, 200 ita ake miƙawa a sai abu kaza. To ba dole yanzu idan ya zo ya ga wannan kuɗaɗen ba zai dole ya ɗauka je gaban kansa da shi ba. Saboda haka irin wannan abubuwan ya yi yawa jama'a. Wallahi mu tashi da gaske, in ba haka ba wallahi za mu waye gari muna ciza yatsa. Da yawa iyaye za su waye gari ranar kiyama ‘ya'yansu za su hana su shiga aljanna. Wannan ko shakka babu, wannan ko shakka babu. Kullum zaka ji iyaye suna kukan cewa wai yaran su ba sa masu biyayya, ba sa duba haƙƙin cewa yaran suna da haƙƙi a kansu ta ce aka tarbiyyantar da su. Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. Duk ɗan da kan sanadiyansa zuwansa duniya, ka sani fa ƙalubale ya hau kanka na wannan ɗan. Hidimomi na farko na farko, cinsa, shansa da kula da tarbiyyansa musamman.
A'a, amma mu haka za mu haifi yara mu watsar da su. Yau ga su an haifi yaran da yawansu, wani ya kai shekara 30, 25, 20, amma bai iyayensu ba san amfanin shi ba. Saboda ba su koya mishi cewa in ya girma ya musu hidima ba. Tun yara suna ƙanana ake koya musu cewa in kun girma ga abin da ya kamata ku yi. Tun yaro, kamar yadda Hausa suke cewa, tun ice yana ɗanye ake tankwara shi. Tun ice yana ɗanye ake tankwara shi. Saboda haka irin wa'innan abubuwan yana da kyau a ce muna fahimta, muna sanin abin da ya kamata kansu, muna kuma tashi da abubuwan da yadda zai kawo ƙarshen irin wa'innan abubuwan. Shine lalle lalle iyaye su san cewa kamar yadda 'yan arewa suke kullum burinsu shine su auri mata su tara su aji. Shike ne ya kwanta da mace mata ciki ya tashi ya batta ba tunanin cin ta. Wani ma fa akwai wanda taɓa jin labari cewa wai matan shi biyu fa dukkansu abin da yake iya yi kansu da 'ya'yan shine inda safe ya tashi 250 zai ba su. Da ita su da 'ya'yansu shine za su ci da safe, shine za su ci da 250 jama'a fa. 250 fa jama'a. To yaya ɗaya yaro zai taso bai san ci bai ci ba bai sha ba, ba zai zama ɗan ta'adda ba? To da haka yana da kyau wannan haihuwar da kuke ta rashin dalili da ƙara mata da kuke, mutum yanzu ne yana da ƙarfin riƙe mata ɗaya ne, mata ɗayan ma da ƙyar yake samu ya ciyar da ita. Daga ran da aka ce ga wani ɗan siyasa ya bashi kyautar naira 200,000, maimakon ya inganta rayuwar yaran da kuma ya rayuwar matar shi, sai ya je ya ƙara ɗebo wata matar ya sake aura. Sai zo ya sake zuba 'ya'yan a cikin ɗaki guda biyu. Matan ɗayan tana ɗaki ɗaya, ɗayan tana ɗaki ɗaya. Duka ƙila wannan matan tana da yara uku, wannan tana da yara uku, na huɗu na nan tafe. Shi ma ɗin duka a ciki suke gwamutsuwa su kwanta. Yaran 'yan sun girma sun kai shekara 10 ba a su da wajen kwanciya nasu na kansu. Ku gaya min rashin planning da rashin sanin wayewa na rayuwa a ina muka samo shi? Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Ba tarbiyyar musulunci ba ne. 'Yan arewa in za mu tashi mu gyara halin mu kan abin da ya shafi tarbiyyar yaran mu tashi. Amma na rantsi da Allah muna ji magana ke yasa gashi nan mu ake mai yankan kubewa, mu ake ma waye waye, ƴaƴan mu ake ma fyaɗe, ƴaƴan mu ne ke shaye shaye, saboda gaba ɗaya ba mu san manufa da haihuwa ba. Saboda yara ne zaka zo ka haife su 10, 20, ba ka da halin tarbiyyantar da su da ciyar da su. To ya za abubuwa ba zai kubuce ko mun sa idan kakan yara dole abubuwa ya lalace. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura tsakani ga Allah. Tsakani ga Allah. Amma akwai abin mamaki, yaron nan bai wuce shekara 10 sha 17 ba zuwa ƙasa, a ce wai har sai da su kidnapping. Yanzu ka duba ya ce shi harkar shi sace-sacen waya ne. Sannan bai taɓa harkan, yanzu daga satan waya ne fa aka koma satan mutane. Sannan ku duba abin da suke faɗi, wani ne wanda ƙila ya fi su shekaru yake sa harkan. Saboda haka na farko na abu na gaba, ku riƙa lura da wasu waye 'ya'yanku suke abota da su a makaranta, sannan a gida. Yasa yana daga cikin ƙa'ida ma na musulunci cewa idan za ka ma yi aure, unguwar da za ka zauna ma ka duba wace irin unguwa ce, makwabcin da za ka yi maƙwabtaka da shi wani irin makwabci ne. Idan ya zamanto unguwar ba unguwar kirki ba ne, to bai halatta maka zauna a unguwar ba. Idan ya zo makwabcin da za ka yi maƙwabtaka da shi ba mutumin kirki ba ne, ya kamata ka bari wajen. Saboda wake ɗaya shi ke lalata gari. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙa lura kan mutum ya ce to ai ni kaza kaza na gyaru, to wallahi idan ya zama makwabcinka ba mutumin kirki ba ne sai ya lalata naka. Idan ya zama to mutanen unguwa ba mutanen kirki ba ne, ko shakka babu naka za su iya lalacewa. Me yasa, me hikima da Allah ya ce ma annabi Lutu ya hijira? Da Allah ya ce wato ya hijira ya bar garin saboda mutanen garin sun lalace. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce wa atajilukum ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya? Yi hijira ya ga bai bar mahaifinsa da mutanen garin su. Duk wannan saboda wannan khaba'ith da abubuwa da mutane ke aikatawa na rashin kima, na rashin daraja. Duka wannan gasu nan malamai da yawa a Baghdad sun yi hijira daga Misra, sun gudu sun bar garin da bid'a ta yawa da alfasha yawa, sun gudu sun yi hijira sun bar garin saboda kar abin ya ritsa da su da 'ya'yansu. Amma mutane yanzu za su suke gida, za su zauna a gurare, ba za su duba yanayin area su waye ke rayuwa a area, ya kuma mutanen da ke rayuwa a area ya suke, ba a duba wannan. Sai dai mutum ko ya zo ko bai da wata manufa a rayuwar shi ta sama da ya ci ya sha ya kwanta da mata. Wani yana daga cikin abin da muke rayuwa irin ta dabbobi. Ba rayuwar da muke arewa sama da rayuwar dabbobi, mu da Allah ya ba mu addini, Qur'ani da Sunna. Wallahi billahi azim yana da kyau, ya kamata mu gyara, mu duba mu gani kullum Maganan ake, kuna jira gwamnati ne za ta zo ta kama yaran ku ta sa su akan abin da ya dace? Yaushe gwamnati take da wannan lokacin? Hakki ne kan gwamnati ko kuma hakkin ku ne? In yaran sun lalace kuna gwamnati ta ɗauki mataki, da mai gwamnati za ta ji? Boko Haram, kidnappers, duk ba ku kuka haifar da su ba saboda rashin tarbiyya? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu duba. A da arewa, saboda tarbiyyar da muke da shi a da, dan wane za ka iya hukunta shi ba abin da zai faru, kamar yadda za ka hukunta ɗanka. Amma yanzu baka isa ka hukunta ɗan wani ba. Yana ji yana ganin ɗansa ba daidai ba ka hukunta shi, sai kun je police station, saboda rashin sanin daraja da ma'anar ma da manufa ta haihuwa. To saboda haka wannan shine jan hankali da nake da nasihar da nake yi. Idan mutane sun ji su gyara, ƙasar ta gyaru, arewa ta gyaru. In kuma ba a ji ba, to na rantse da Allah abin da zai biyo baya cikin arewa, to yana ga kai karan kanka sai ka fara gudun hijira da kanka, ba saboda ɗanka ko ƴaƴanka ko ƙannanka, da kanka za ka yi gudun hijira saboda su. Wannan shine abin da muke jan hankali a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki, ya datar da mu, ya shirye mana da zuriya, ya ba mu daman gyarawa. Wannan shine nasiha ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da ƙarshen wannan musiba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.